KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masha Allahu. Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, har ila yau dai a ci gaba da zaga wani ke don ganin ido irin yadda ayyuka ke wakana a ɓangaren ilimi, musamman sashen makarantun firamare da kuma ƙananan makarantu, wato JSS kenan. A yanzu ga mu a garin Dagere, inda muka iso wannan makaranta ta wato mai suna Dagere Model Primary School. Ga mu kuma tare da shugaban wannan makarantar. Daga farko ma da ya suna?
Sunana Abubakar Magaji, headmaster Dagere Model Primary School. Na'am.
To Malam Abubakar, kasancewa kai ne headmaster, kuma gashi mun ga ana ayyuka, ga sabbin ginoni ana yi, ga kuma gyare-gyare ana yi. Me za ka ce dangane da wannan hoɓɓasa da gwamnatin jiha ta yi ƙarshen jagorancin mai girma gwamnan jiha, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
To alhamdulillahi, abin da za mu yi kawai, ba wani abin da za mu yi sai godiya ga mai girma gwamna, shugaban adalci, saboda mu garin Dagere ya kyautata mana sosai fiye da yadda ya kamata. Saboda an ba da korafi kaɗan sai ga abu aiki ya Allah ya kawo mana shi, ya kuma kankama, an yi shi sosai yadda ya kamata. Masha Allah, kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya taya shi riko, Allah Ubangiji shi kama mai, Allah Ubangiji ya bashi ikon yin adalci ga aikin da duk aka sa. Kuma mun gode, mun gode, wallahi muna godiya, muna farin ciki ƙwarai garin Dagere, kowa da kowa, da ɗalibai da malamai, kowa da sauran sauran jama'a, muna farin ciki, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya kama mishi riko, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ga mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, wanda yake shine gwamnan mu na jihar Kebbi, kuma wanda yake ƙarƙashin ilimi ya tashi tun yana ƙarami har ya kai yanzu. To kuma muna godiya gare shi, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Mu a garin Dagere ba mu komi sai san barka, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Wallahi komi aka yayi muna kuma na alheri, babu abin da bai muna ba, saboda ga hina ana gina muna makarantar mu, ana muna renovation, komi da komi an gyaggyara. Muna fata Ubangiji Allah ya sa a kewaye muna ita.
Wani tasiri za ka ce wannan aikin zai yi ta fuskan sha'anin koyarwa da kuma koyon?
Alhamdulillah, zai yi tasiri sosai yadda ya kamata, saboda ɗalibai waɗanda ka zama ga ƙasa, sai ga su yanzu sun samu aji, an shiga da kujeri da komi, a zauna a yi karatu. Kaga dole tasiri ya samu. Tasiri ya samu idan an kashe mun shiga mun samu kamar an gina mana sabuwar makaranta na yanzu, kamar an mai da Dagere sabuwa taful. Saboda haka dole insha Allahu, kuma mun ji daɗi, kuma abin ya yi tasiri sosai yadda ya kamata. Ɗalibanmu suna murna, kuma kowa da kowa, jama'a ko biyu sai ya muna san barka. Alhamdulillah, kuma mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, to Bahaushe ce yaba kyauta tukuici.
Gaskiya.
Da yake an muku wannan, ita kuma ta idan ta yi abu ta sun ya kasance ya amfani al'umma baki ɗaya. Idan muka duba manufar wannan shine ilimi ya inganta wannan garin na Dagere. Kasancewan ku malamai, wani ƙoƙari za ku ƙara domin ganin cewa ilimin ya samu kamar yadda yake buƙata?
Insha Allah mu malamai za mu yi ƙoƙari mu ga malaman mu koyo sun ka taho, suna towa, suna attending, suna shiga aji, suna ayyuka da ya kamata su wa yara. Dole mu sa ido, dole mu ga cewa kuma su uwayen yara sun kawo yaran su, an ci gaba da ilimi, kuma ilimi ya inganta a wannan garin insha Allah bi iznillahi ta'ala.
Masa a da can mutanen wannan garin suna korafin cewa wai an yi ayyuka wasu wurare amma ku ba zo aka yi muku, to sai gashi an so mu aiki kuma har yayi nisa. Me za ka ce mai da haka?
To ranka ya abin da zan cewa game da wannan magana da suka yi ba gaskiya ba ne, saboda mu mun san karamar hukumar mu, kuma mun san ma'aikatar ilimin mu. Mun kai korafi kuma sun kamsi korafin, sun ce za a yi muna aiki sosai yadda ya kamata, kuma Allah ya kaddari lokacin yayi na kawo aikin, kuma Allah ya sa an kawo shi, kuma gashi ana yi, kuma sun zo sun gani, sun tabbatar da cewa aikin da an kai kuma mai kyau na kuma mai inganci. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Kenan dai bisa ga dukkan alamu su kansu yan adawa da suwaye da suwaye sun tabbatar cewa yanzu aiki ya kan kama kuma ana yi daidai yadda ya kamata bisa ga ingantacci, bisa ga inganci da kuma kyautawan aikin. To kusan mu ce yanzu ma ya wakila ci ba sauran adawa ai ko?
Insha Allah yanzu babu wata sauran adawa, don su yan adawa da kansu sun to sun ramma kansu, don sun to sun yi magana, sun ga cewa dai aikin da aka yi ba wai aikin banza na ba, kuma ba aikin lalataccen aiki na ba. Da wanda an ka ba kwangila kuma dan kwangila na nagari, mutumin kirki, kuma yana aiki tukuru. Sannan injiniyan mu koyo shi yana wurin ga babu sahiyar da bai to yadda bai aiki ba. Don haka kaga ana yi mana aiki yadda ya kamata, alhamdulillah. Kuma muna godiya ga gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Allah Ubangiji shi kama mishi, Allah Ubangiji ya taimake shi da jagorancin mu.
Jama'a masu kallon sauraron mu, zanta mu kenan tare da Malam Babakar Magaji, wanda ke shine shugaban wannan makaranta ta Dagere Model Primary School, tare da fatan Allah ya sa a kammala aikin lamun lafiya.
Kuma ya amfani al'umma baki ɗaya. Shi kuma mai girma gwamna da magoya bayansa, musamman muƙarraban gudanar da aiki, Allah shi ƙara musu ƙwarin gwiwa da na gudanar da ayyukan alheri suka ɗauko ma wannan jiha tamu domin amfanin al'umma baki ɗaya. Mu kuma talakawa, Allah shi ba mu ikon musu da'a da biyayya, tare da fatan Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da karuwan tattalin arziki a jihar mu baki ɗaya. Ma'asalam. Masha Allah, yanzu kuma ga mu tare da ainihin ɗan kwangila mai gudanar da wannan aiki a garin Dagere. Daga farko mana, ya suna?
Sunana Umar Faruku Ɗakin Gari, wakilin Nura Ɗakin Gari. A madadina na mai kula da aikin Alhaji Nura Ɗakin Gari, yana mai matuƙar nuna farin ciki da murna da godiya akan samun gagarumin tallafin da Allah ya kawo a garin Dagere na mai girma gwamna da zai gine musu makarantarsu. Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya mai sakayya da alkhairi. Allah shi nuna muna ya samu ci gaba fiye da yadda yake nan. Alhamdulillah. Ina godiya sosai.
Da jama'ar wannan garin da su kansu masu sa ido domin ganin cewa aiki ya gudana yadda kamata sun nuna gamsuwa dangane da sha'anin yadda kake gudanar da aikin. Wani tabbaci za ka bani ci gaba da yin haka? Misali, ko ba a nan ba, a koyaushe za ku gudanar da aiki mai inganci kamar irin wannan?
To lallai mu dai ba aikin mu ba, aikin kwangila ba farko bane ba ƙarshe bane gare mu, ko ina muna yi, kuma jama'a gari sun zo sun yaba akan aikin da muke yi, sun ba da tabbacin cewa lallai mu ɗan kwangilar ga yana aiki tuƙuru yadda ya kamata, ba ya ha'inci akan aiki. Sun tabbatar da haka mutanen gari. Da haka babu abin da za mu ce sai godiya akan yabon da suka yi akan aikin ga da mai girma gwamna ya ba ɗan kwangila, kuma ɗan kwangila ne na gudanar da aiki ne yadda ya dace. Mai girma Nura Ɗakin Gari, Allah Ubangiji ya musu jagora, ya wa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu, Allah shi mai jagora, shi ko ɗan kwangilar da ya ba amana, Allah shi mai sakayya da alkhairi akan yadda yake aiki tuƙuru ba tare da ya yi ha'inci ba. Da shi mai girma injiniya nashi da ke kula da aikin, muna yabo ga injiniya akan yadda ya tsaya ya ga an gudanar da aiki tuƙuru don ci gaban jihar Kebbi. Alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Muna godiya ga injiniya da ya ba mu goyon baya akan aikin da muke yi, ya tabbatar da aikin da muke yi ya cancanta. Babu inda ya muna ƙorafi, ya ce aikinmu ya yi kyau, kuma mutanen al'ummar gari sun zo sun yaba, sun yaba, sun yi godiya akan aikin da ake yi. Da haka babu abin da za mu ce, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara ma mai girma gwamnan jihar Kebbi ɗaukaka da jagoranci kamar yadda ya saba tafiyar da mulki ne. Allah shi kare shi ga dukkanin abin da ya sani da abin da bai sani ba. Muna godiya sosai.
Amin summa amin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masha Allahu. Har ila yau dai masu kallon mu sauraron mu, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokacin mun iso wani gari da ke kira Bani Runji, inda nan kuma sabon makaranta ce ake gina musu. Da ke a da can suna karatu ne a ƙarƙashin rumfa, sai gashi Allah ya kaddari mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ga ya cancanci a musu makaranta, kuma ga ta an kusa kammala insha Allah. Fatan mu dai Allah ya sa a kammala lahiya, kuma su yaran da aka yi ma wannan makarantar Allah ya sa su samu ilimi mai amfani, wanda zai amfani jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Bani Runji ko?
Bami Runji.
Ba mishin ko ba ni?
Ba.
Masha Allah. A jama'a masu kallon mu sauraron mu, kamar yadda muka gaya muku cewa yau mun iso wani gari da ake kira Bami Runji da ke cikin yankin wayan ƙasar Gulumbe a mazaɓar Laga da ke cikin ƙaramar hukumar ta Birnin Kebbi, domin gani ma ido yadda ayyuka ke wakana. Kuma mun zo mun ga wata makaranta da ake ginawa sabuwa fil. Bayan mun duba wannan makarantar, sai gashi Allah ya kaddara da manyan wannan garin wanda za su dan tofa albarkacin bakin su dangane da wannan aikin. Tun farko ga mutum da ɗaya daga cikin dattawan garin. Daga farko malam, ya suna?
Sahabi a sunana.
Malam Sahabi, gashi an ma yaran ku makaranta.
Eh.
Alhamdulillah, me za ku ce game da haka?
To lallai alhamdulillahi, mun ga an taho ai mana makaranta. Ni ina da mukami nan cikin waɗin Laga, PRO na mazaɓar Laga, daga cikin ba na mazaɓar Laga Bamurinji. Mu an kawa makaranta, mu muka roƙi makaranta, kuma Allah ya hukumce mu mun dace an yi mana ita. Mun yi shekaru muna wahala muna roƙon makaranta, Allah bai hukumta ba sai yanzu daga cikin mulkin wanga, daga cikin mulkin mai girma Ƙauran Gwandu, gashi Allah ya hukumce mu an yi gina mana makaranta. Yanzu ma aikinta ya kusa ƙarewa. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma riƙon Ƙauran Gwandu da ɗan majalisar mu. Ubangiji Allah shi ƙara musu nasara. Muna fata kuma Ubangiji Allah shi ƙara mulkin nan nasu, kuma Allah shi ƙare musu adalci. Allah ya ƙara sanya musu adalci ga zuciyoyinsu. Allah su ƙare mana adalci ga mu talaka, mu ko talaka Allah shi ƙara mana adalcin biyarsu da suna da nuhin alheri. Wanda suka nuhin alheri kuma Allah ya ƙara tabbatar mana shi. Mu ma muna nan muna goyo bayan su akan alheri. Allah shi ƙara tabbatar musu alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya tabbatar da alheri. Ni
To ashe kenan Fiyero, tunda kai ka kasance Fiyero ne na jam'iyyar APC na wannan mazaɓa ta Laga.
Talaga. Eh.
Kuma kai mutumin nan ne ba mai Rumji.
Ni mutumin Bamurinji na.
To kusan dai a ce kenan kuka yanzu an hishe kunya.
An hishe mu, an hishe mu kumiya. Don da ma abin da aka kuma mu gare mu duk waɗin Laga ko ina na da makarantar firamare, amma ban da Bamurinji. Mun yi fama, Allah da iko ne sai yau Allah ya kawo ƙarshen lokacin yin ta bisa ga mulkin Ƙauran Gwandu. Don haka ni ina da mukamin PRO na mazaɓar Laga. Kuma mun gode, mun gode, Allah ya ƙara tabbatar da alheri.
Amin summa amin. Sai kuma
Kujeri, an kawo kujeri. Kujeri suna nan, an kawo mana ƙwara 30 da kujera uku na zama. Yanzu haka kujera na uku suna nan ɗaki na.
Na malamai.
A ce na malamai. Suna nan ɗaki na. Kujeru suna nan garkan mai gari. Eh. Yanzu ma mai gari shi ya ga kun hito kun yo nan ga, ya ce in taho, ga kun taho. Ya ga kun biyo nan ga, bai san abin da ya kawo ku ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode muku kuma.
Masha Allah. Ga kuma ɗaya daga cikin wanda ke, to ba a ce matashi ba kuma dattijo ne, to matashi ko kuma ce ga wani matashin dattijo. Ya suna?
Usmanu.
Haka Usman, kai kuma me zaka ce dangane da wannan aikin?
Ni ma yana cewa Allah ya saka da alheri. Mun gode ma Allah, mun gode ma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun gode ma Ƙauran Gwandu, mun ji daɗi da mun ka samu wannan makaranta. Allah ya kyauta alheri, Allah ya sa alheri. Allah.
Dattijo na gaba, ya suna?
Alhaji Bala.
Alhaji Bala. To kai kuma me za ka ƙara dangane da wannan aikin?
Wannan aiki mu mun yi farin ciki da shi, alhamdulillah. Ƙauran Gwandu to ya hishe mu kunya.
Haka.
Kuma walillahi alhamdu. Abin ga an sha shi biɗatai, an sha biɗatai. To sai yanzu dai Allah ya kawo lokacin yi ne. Lokacin Ƙauran Gwandu. Kuma alhamdulillahi mun gode mu wanga milki. Ubangiji Allah ya ja zamani, Allah ya tabbatar da alheri. Ubangiji Allah ya tanya shi milki, mu ko ya ba mu adalcin biyarsu.
Dattijo, na sake dawowa gare ka. Kasancewa kai ne Fiyero kuma kana cikin dattawan gari. Sannan kamar da ka ambata ku ka nemi wannan makaranta aka kawo. To a nan wani kira za ka yi wa dattawan wannan garin domin su kasance makarantar ta amfana ko kuma ta yi amfani musamman ga 'ya'yanku da ake so a sa wannan makarantar?
To abin da nika kira ga dattawan wannan gari, Ubangiji Allah shi ba mu haɗin kai da mu da ɗiyanmu, mu turo ɗiyanmu su zo makaranta. Don makaranta ba yin ta ba, in kun turo ɗiyanku nan na ku samu amfaninta. In ba ku sa ɗiyanmu ba ku matsa ma ɗiyanku ba, kaga sai ku ga laihin masu karantarwa. Sai kun yi tsaye kun ba makarantar wannan goyon baya, sannan ɗiyanku za su zakkuwa su samu ilimi. In ɗiyanku sun ka samu ilimi, kuna za ku ƙaruwa. Don haka ku za ku yi tsaye. Ko muna nan goye mun tsaya ma kai da ƙafa. In Allah ya so ya yarda, in dai muna da rai da lafiya, yaranmu sai sun cika makarantar ga. In dai muna da rai da lafiya, in Allah ya so yaranmu sai su cika makarantar ga. Duk ajin da aka komai muna fatan ma wanga aji biyu da an kai, muna fatan Allah ya gwada mu da baɗi a cika, mun cika su, ai muna wasu baɗi. Muna fata mu waɗanga aji shi sun cika insha Allah. Aji biyu su sun cika. In Allah ya so muna goyon bayan Ƙauran Gwandu, muna kuma roƙon alhorma garai. Har yanzu makarantar nan a koma ƙara mana don waɗanga azuzuka sun cika in Allah ya so. Muna tabbacin sun cika in Allah ya so. Don mu kishin garinmu, don ɗiyanmu su ƙoƙarta. In mun ka sa namu, in baka karantar ba, kaga tsaye mu za mu yi ma, da ka cuci ɗiyanmu. Mu gaya ma mu gaskiya, ka cuci ɗiyanmu. Amma in mun ka sa namu, dole mu yi tsaye shi karantar da ɗiyanmu.
Wato dai kamar abin da ka cewa aikin gida na gida na.
Aikin gida na gida na shi muka fata ga makaranta gata.
In Allah ya so, muna fatar da headmaster da sauran malamai da anakallahu. Mun so anakallahu ɗin na a ɗauko shi cikin garinmu mu sa shi, shi zan ɗiyanmu sun san firamare, sun san kuma aiki na anakallahu. Muna fata haka in Allah ya so. Ko mun yi tsaye za mu cika makaranta ta cika insha Allah.
To Allah ya tabbatar da haka.
Allah ya sa aiko mai muna.
Amin summa amin. To Allah ya tabbatar da alheri. Kaɗan kenan daga cikin dattawan da zanta da su a nan garin Bami Runji da ke cikin yankin masarautar Uban Ƙasan Gulumbe, wato a cikin mazaɓar Laga, yankin ƙaramar hukumar ta Birnin Kebbi. Tare da fatan Allah shi sa wannan aiki da aka yi ya amfane mu, ya amfani jihar mu da ma ƙasar mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Su kuma da suka yi, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Ya ba su ƙwarin gwiwan ci gaba da aiwatar da ayyukan alheri irin wannan. Mu kuma Allah ya ba mu iko yi musu da'a da biyayya da kuma goyon baya. Ma'assalam.
Amin. Ma'assalam.
Hasken jihar Kebbi ne ƙaura, gatan talaka da masu kuɗi. Tun yanzu mun ga farar tafiyar da kowa ba za ya ƙi mora ba.
Tun yanzu mun ga farar tafiyar da kowa ba za ya ƙi mora ba.
Mai ganga ka babu kiɗan giwa, mai ɓalla tarko, gwamnan jihar Kebbi gagar mai sara, ƙaura ubanmu. An gaida kai ginshiki mariƙar nauyi, ka sha gabansu. Ƙaura kana can gabansu suna baya, tilan su barka mai nasara ka sa magauta na girma. Gwamnan da bai san tsoro ba, gwamnan da bai taɓa barna ba, gwamnan da bai iya cuta ba, bai zo da niyyar barna ba, mai jure duka karo bauna na AI waƙar rana. Gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu na ina bajura da kakalwa. Na bala tafi da SSG da bai zo da niyyar wasa ba.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Kabawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru nan.
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a cin mana ba.
Allah kare mana shi.
Sai dai da waɗansu da ke ɓanna al'amari.
Allah ga Nasiru nan.
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
Allah ga Nasiru nan.
Wanda duk zai haka mu ba mu yi mai uzuri.
Allah kare mana shi.
Kowa ya ɗago hannu roƙo za mu mu yi.
Allah ga Nasiru nan.
Allah ka cire mana gwamnan mu cikin yanayi.
Allah kare mana shi.
Ayyukan da ya ɗauko Allah tanye shi ya yi.
Allah ga Nasiru nan.
Ɗahiru direban gwamna shi ya samu mu yi.
Allah kare mana shi.
Ya Allah sarki dan ismul a'azam ga gwamna nan kare mana shi.
Allah ga Nasiru nan.
Farko mun ce Allah, wahidun ya Allah, ahadun ya Allah, samadun ya Allah, alhayyu Allah, alqayyum Allah, arrahmanu Allah, arrahim ya Allah, almannan ya Allah, badi'us samawati wal ardi Allah, jalali Allah, wal ikram ya Allah.
Kare mana shi. Ga Nasiru nan. Kare mana shi. Kare mana shi. Ga Nasiru nan. Kare mana shi. Kare mana shi. Ga Nasiru nan. Kare mana shi. Ga Nasiru nan.
Dan sunayenka ahadun ga ƙaura Allah ƙara shi gaba.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.